Baba Suda, Sarkin Labari.
Kullum ya dawo da daddare, idan ya cire kayansa kan ya kwanta sai ya caji abinsa ya tabbatar da me yake cikin aljihunsa.
Yi mana, saboda ka a samu matsala.
Ban gane ba.
Eh, kar a samu matsala, ka san me nake nufi.
To uwar gidan fa ta tsargu da kanta, wai me yake nufi da hakan ne, idan babu rami me ya kawo zancen rami?
Ina nufin kenan bai yarda da ke ba.
To maganar fa tai tsawo, an fara bincike, ta ce ita ai sai ya haɗa kayan wanki take yin cajanta.
Eh, tabbas muna duba aljihuna saboda ma ko zai bar wani abu mai mahimmanci.
To shin laliban kayan wankin na mai gida a kwashe ‘yan kuɗaɗen da ke cikin aljihun aikwana da su, tsintuwa za a kira shi ko halin ɗan ɓera, ko kuwa dai albarkar haɗa kayan wanki ne an rage wa mai wankin aiki? Idan mun je cikin shirin, zami su kuwa da zamiya a kan batun, a hannu guda kuma gani aka ya burge ya yi me yake so, wai kawai sai aka ce masa ga shegen nan.
Sai ka ji an ce kai wani fa shege ne, kai wannan arnan fa.
To ita kuwa ƙawarta ce ta kwalliya ta burge ƙawaye, sai suka ce mata wai shegiyar fa ta yi kyau.
Sai ka ji an ce maka, a'a, shegiyar kin yi kyau kamar ba jaka ba, haka kika iya wanka?
Kai ka ji wani salon jifan juna da kalaman ɓatanci da sunan yaba wa mutum ya yi ƙoƙari, shi kuma sai ka ga har wani taƙama yake yana yin doro yana ƙafafa an ce masa shege.
Na gaya ma wannan ma yabo ne da jinjina na manyan Basawa, na manyan Jagudawa, a ce kai wani shege ne.
To ma ji me yasa suke hakan, kuma shin su ma na dauri da hakan suke, sannan kuma me malamai za su ce a kan batun? Huɗubar Juma'a ta yau kuma aikin Hizba ta waiwaya.
Umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani ga wato munanan ayyuka.
Tabɗijan, ka ji babbar magana. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, uwa albarka mai tagwayen alhairai, wadda kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke gawartaccen ɗan daba Sunusi Dawaki Kamsusi, wanda ake neman ruwa a jallo, tare da wasu mutane tara bisa zargin jagorantar 'yan daba, fasa shaguna da gidaje, sace-sace da safarar miyagun ƙwayoyi a wasu unguwanni na birnin Kano. A nan kuma kwamandan rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma shaye-shayen kayan maye ta Antifam Sinacin a nan Kano, Nura Salisu Sharaɗa, ya buƙaci matasa da su ƙara riko da sana'o'i tare da gujewa aikata laifuka domin gujewa yin dana sani. Rahotanni sun bayyana cewa an haramta gudanar da kiɗan gangi da kilisa da majalisi ba tare da izini ba a unguwar Ɗandago, tare da takaita lokaci ga masu sana'ar wainar fulawa da shayi da taliyar yara da daddare a wani mataki na inganta tsaro. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Usman Abdullahi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun shin tsakanin mai gida da uwar gida wa ya fi wani yin hidima da ɗawainiya a rayuwar aure ne.
Za mu fara da saƙon Ɗayyab Tela Ɗangora, inda ya ce mata masu aikin gida sun fi maza masu zuwa wajen aiki ƙoƙari. Saƙon Gaddafi ɗan Libya kuwa cewa ye, wannan haka yake. Baba Suda, matan cikin gida sun fi ƙoƙari akan maza. Saƙo daga Maman Islam Unguwa Uku. Musa Suleiman Ƙarfi bayyana ra'ayinsa ya da cewa, haba baba, mu maza mun fi fita, ga sanyi ga hazo. Ka haɗa aikin gida da ofis? Ina ko kusa. Shi ko Sha'ibu Kura cewa Mata magidanta sun fi yin ƙoƙari a cikin gida, ga aikin gida, ga kula da yara, ga uwa uba mai gidan kansa. Allah ya saka muku da alkhairi iyayenmu mata da maza baki ɗaya. Za mu karkare da saƙon Aisha Rudwan Gaya, inda ta ce salam Baba Suda, a gaskiya matan gida sun fi ƙoƙari a wannan lokaci. Fatanmu Allah ya taimaki iyayenmu baki ɗaya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli wani batu ne mai kama da tambaya da amsa, amma fa sai dai amsar ba lalle ta zam iri guda ba, tana iya shan bamban. Idan wannan ya ba da tasa amsar ta yi nan, sai shi ma wancan ya ba da tasa tican. Shi ya sa ma za mu fara da misali, don kar ma ki ce ko ka ce da kai ake. Idan kullum miji ya dawo gida da daddare, idan ya cire kayansa kan ya kwanta sai ya caje abinsa ya tabbatar da me yake cikin aljihunsa, wai me hakan yake nufi?
Zargi kenan nake, ana min caji kenan dai haka ne.
Sabida adana dukiya ta mana.
Kamar yaya?
Yi mana, sabida ka a samu matsala.
Ban gane ba.
Eh, kar a samu matsala, ka san me nake nufi.
To zarginta kake kenan?
A ba maganar zargi, ba zargi ba ne.
To in ba rami me ya ka rami?
A'a, kiyayewa ce dai saboda kar a samu matsala, saboda tsaro.
In dai kaga ana irin wannan cajewa ana cirewa, to ana dan nema a rasa ne.
To ɗan dakata iya haka, abin fa ba faɗa ba ne, shi ya sa Suda ya ɗinka rigar da ba wuya ya ce misali. Don haka duk wanda ya ɗauka ya sa ya ga te masa daidai to shi ya sa wa kansa, kuma don ma kar a ce an danna haƙƙin ɗaya ɓangaren. Shi ya sa jakadun Sudan wanda su ma takwarorin juna ne, Fatima Aminu Shehu da Fatima Hassan Garko, suka waiwaya ɗaya ɓarin.
Ina nufin kenan bai yadda da ke ba. Yanzu matan ne mun zama abin da muka zama, mutum yana ajiye kaya, zaki bi ki zauna kina laluba masa shi. Shi yasa suke mana haka, in suka dawo sai su ce sai sun bincika kaya.
To maganar fate tsaho an fara bincike, wata ta ce ai ita sai ya haɗa kayan wanki take yin cajan nata.
Eh tabbas muna duba aljihuna saboda ma ko zai bar wani abu mai mahimmanci.
Idan na ebo kayan na fito da su zan yi wankin, to ina laluba aljihun. Wani zubin kana samun kuɗi, wani zubin baka samu. Amma fa idan na samu bana bayarwa, saboda ni wannan shine ladan wanki na.
To yanzu shin shi laliban kayan wankin na mai gida a kwashe ‘yan kuɗaɗen da ke cikin aljihun aikwana da su, tsintuwa za a kira shi koko dai halin ɗan ɓera ne? Ko kuwa dai kawai albarkar haɗa kayan wanki ne an rage wa mai wankin aiki?
Ai da cikin lissafi ne, cikin aiki ne.
In ta ɗiba ɗin?
A ba ɗiba ce ba, tsinta aka yi.
Shi ma mai wanki in ya ɗauka shi ma a cikin aiki ne?
A wannan ɗauka yi, amma in dai ita ce tsinta ta yi.
Shi mai wanki idan ya gani ya ɗauka to sata yi. Ita kuma matata idan ta gani ta ɗauka to nan tsintuwa ta yi ya sata.
Shi mai wanki Ka ce?
Ita kuma ta tsinta.
To shi ma dai limamin masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada na Tukuntawa, Malam Dr. Abdullahi Jibril Ahmad, da muka je da wannan fatawa sai ya ba da amsar mai ruwa biyu.
Fi sabilillahi wannan ba tsintuwa ba ce kuma ba sata ba ce. Na farko ita aminiya ce, matarsa ce ma karewar aminci. Saboda haka abin da ta gani kuma a cikin gidanta, a cikin ɗakinta, abu ya zanto ta yi sata ba. Na biyu ba zai zama tsintuwa ba saboda ba yasarwa ya yi a hanya ba. Abinsa ya ajiye, wala Allah ya manta ko kuma ina sane. Saboda haka ta ga wannan dukiya to sai ta ɗauka ta bai wa mai gidanta kan cewa ga abin da ta samu a cikin aljiwansa lokacin da take tattara wanki. Ya ganin damansa ne ya ce ya bar mata duka, ganin damansa ne ya ce ɗauki kaza ki bani kaza, ganin damansa ne ya karɓe duka. In ya karɓe duka kuma bai kyauta ba, saboda shi mutum in yayi aiki mai kyau, Allah ma cewa yi da mu babu sakamakon kyautatawa sai kyautatawa.
To malam, idan ta kalmashe kuɗaɗen ta hana fa?
To in ta danne ta cinye, to abin da muke ba ta shawara ta gaya masa, ta nemi yafiyarsa, shi kuma a matsayinsa na mai gida jagora sai ya yafe mata, ya ce to na yafe miki, amma gaba karki sake.
To uwar gida idan kina hakan sai ki sauri ki kai rahoton don gudun dukar gudumar walakiri mai jajayen ido kwala-kwala a lahira.
Kai kuma mai gida idan ta faɗa ka ce ka yafe ɗin, kaga sai ku zauna lami lafiya ƙalau abunku. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Maryam Ɗanliti kirikiri ta fito ta bada amsar abin da Suda yake nufi. Ta ce yana nufin bari ya kwashe 'yan canjinsa domin akwai matsala idan ya bar aljihu da 'yan canjin a ciki. Amma dai Musa Rafakunka na ganin hakan na nufin bai yarda da matar ba ko kuma ya saba barin kuɗi ya waye gari ya ga an yashe shi. Ra'ayin mutumin da bai da mata kenan Musa Rafin Kuka. Ibrahim Yusuf Abakar ya ce an ce haka wasu mazan suke ko? Amma dai wai yana da nasaba da aljanar dare mai sace 'yan canji, daga nan sai yi gwaliyo abinsa. Amma Alhami Dangoro ya ce muna adana 'yan silallanmu a hankali ne kwance, amma nema kuke ku tayar mana da balli. Duk Allah basu da ka daina shiga abin da bai shafe ka ba. To amma Aliyu Ji Aliyu Koki cewa yake wannan fa baya nufin komai illa mai yin wannan ɗabi'a bai yarda da matarsa ba, ko da yake ya fuskanci cari daga Hafsat Suleiman da take cewa wasu matan ba abin yarda ba ne. Sammani Hassan ɗan Legas, ga saƙonka, kace bajet yake dubawa kafin gari shi waye saboda ma'abota koko da ƙosai. Karibullah Abu Affan kace Baba Suda karfa ka haɗa mana koko da barasa, hisabi miki yi wa aljihunmu saboda ni ma haka nake. To amma ra'ayin nan nasa ya bawa Aisha Ibrahim Gadon Ƙaya dariya kai har ta buga ajiyar zuciya abinta. Sha'ibu ta taukura, ga saƙonka da lokaci ba zai bari mu kawo ba. Ina ma dai za ku tattaki da kun ga karafkiya tsakanin Nisa'u da Jalu akan wannan maudu'i, amma dai ni a nan zan dakata gare ka suran ɗinki.
To me da lada ba kai nisa ba da mun ji ko kai ma idan ka cire kana cajewar don ka san shirin da za ka yi a gobe washe gari da safe. Ta yadda duk abin da za ka yi zai zo daidai da abin da yake aljihunka, don kar ka zo kana a bakaranci bashin da za ka zo kana biya har da ariyas. Mun tafi masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon ta bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali wanda ya huɗubar yau akan aikin Hizba.
Umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani ga wato munanan ayyuka, waɗanda shine ginshiƙi na rayuwar al'umma gaba ɗaya. Idan mutane suna umarta junansu da kyawawan ayyuka suna kuma hana su munana, to al'umma za ta zauna cikin aminci. Hakanan idan suka zamo akasin haka, to za mu shiga cikin tsoro da ruɗani wanda ba shi da iyaka. Allah ya kiyaye mu.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka. To a nan kuma gani aka yi ya burge ya yi me ake so, kawai sai aka ce masa ga shegen nan. Ita kuma ƙawarta ce ta kwalliya ta burge ƙawaye sai suka ce mata wai shegiyar fa ta yi kyau. Kai ka ji wani salon jifan juna da kalaman ɓatanci da sunan yabo, wai ya yi ƙoƙari, shi kuma an ce masa shege sai ka ga har wata dariya yake yana ƙafafa.
To dan an kira ni ai ba zan ɗauka ni shegen bane, amma dai na ƙure na kai duk wani guri da ya kamata a kai. Shi yasa zaka ji an ce to kai ya kai shagge ne, arne ne.
Kuma arnan ne?
Arnan ne amma yana sallah.
Na gaya ma wannan ma yabo ne da jinjina na manyan Basawa, na manyan Jagudawa. A ce kai wani shege ne.
To kuma ba fa wai iya mutum kawai ba, ko abin amfani ne kyau sai ka ji an ce ka ga wani arnan takalmi ko wata shegiyar hula ko mota, kuma abin fa ba maza ba mata.
Su kansu mata a yanzu mace ta zo wucewa ba ma arne za ka ce ba, ka ce kaga wata gagarumar yar bala'i, to ita kanta mugun wasa mata kai ce kai ai su har so suke masu ji an ce kai wance yar bala'i ce, kai wance ta kai ai arniya ce, kwaruwa ce, shine wannan lissafi.
To jakadun labarin dai Khadija Aliyu Adam da Aisha Ismail Bala sun waiwayi 'yan matan suma.
Wannan kalmar dai ta riga ta zama jiki.
Kuma ta zama kamar ruwan dare, don wallahi da yawancin 'yan mata in suka ga mutane sun yi wanka sai ka ji an ce maka a'a shegiyar kin yi kyau kamar ba jaka ba, haka kika iya wanka, to sai ka rasa me suke nufi, wasa ne, tsokana ce, to ba a sani ba.
To kafin mu ji me yasa suke hakan, za mu fara da jin ko su ma dattawa irin na dauri da hakan suke ko kuwa a'a. Jakadiya Hauwa Abdulhadi Uba ta jiyo mana.
A gaskiya mu dai sai dai ka ji ko irin a kwana biyu sahibar ya aminiyar da sauransu dai irin wannan, ya kwana biyu ba a haɗu ba, kuna nan, sai dai yar tsokana haka a dinga ai na ɗauka da kin mutu, sai ai dariya dai shikenan a ɗan gaggaisa, amma ba ma zage-zage gaskiya.
Ba ɗaya ba ne da ne yanzu, za a gaisa lafiya lafiya, amma ba batun wani zagi ko wani abu nan.
To ko shin shi kuma masanin zamantakewa da halayya irin ta ɗan adam da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, da ya sa madubin ilimin su me ya hango?
Wannan zamani da kuma abubuwan da matasa suke yana da alaƙa da wannan deviant subculture ɗin, yanda za ka ga sun ƙirƙiri sunaye irin nasu wanda suke so su kira kansu da su, sun kuma samu wata hanya da za su yi motivating kansu. Akwai wani abu da ake kira extrinsic motivation. Kai kana ga kamar zagin shi aka yi, wani kawai za a kalle shi a ce shegewa ne shi, wannan an yi motivating ɗin shi, ya ji daɗi an ce mai da shi shege, kuma shi a ma'anar shi na shege ba irin shege kai da kake fahimta ba, su suna da nasu fahimtar na shege daban. Kawai abin da yake mafita a nan shine dole ne a sama wa matasa hanyoyin da su yi walwala bisa ka'ida, kuma a tabbatar ba a takure su ba, kuma a tabbatar da cewa an raba su da hanyoyi da za su yi contact da wasu al'adu da ba nashi ba.
To shi kuwa malamin addinin Musulunci a nan Kano, Malam Nura Sale Jajaye, da ya buɗe nasa littafin karatun na ƙalallahu ƙala Rasuli, sai ya ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya tare da dabbobi, sai wata mata dabba ta ɗanyi wani abu, sai ta ce kaga wata tsinanniyar dabba. Annabi ya ce ku tsaya, ku tsaya, ya ce a cire ta daga cikin dabbobi. Annabi ya ce duk sai ta cutar da waɗannan dabbobin. Da haka duk wanda za a kalla a ce mai shegewa ne ko tsinannewa ne, to idan aka yi dace lokacin da mala'iku suka ce amin, to la'anta za ta bi shi. Shi isa za ga mutum ya yi waya an ce shege tsinanniyar waya, sai ga ƙarshe kuma yana kallon blue film da ita ta kai jahannama. Mutum ya hau mota an ce kaga wata mutsiya ce tsinanniyar mota, sai ga ƙarshe ita za ta zama ajalin sa, ya accident ko ya samu spinal cord. Da haka abin da ake buƙata fata ake mai nagari, ko ka ce masha Allah, ko ka ce alhamdulillah, ko ka ce barakallah, ko kuma in abu ne da ya taba zuciyarka ka ce mai subhanallah.
To matasa maza da mata sai a ƙara kulawa, kar a je tasirin abin da ake yawan faɗa da bakin ya kama abin da ake faɗawa ɗin. Za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon, akwai batun da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce har yanzu ji yake kamar a mafarki. Wai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, inda ya ce ko yana cikin bacci ya tuna sai ya farka. A zantawarsa da kafar yada labarai ta BBC Hausa, kuma al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su a kai, inda suke cewa sai haƙuri, Allah ya sa hakan shafa alkhairi. Rayun wasu kuwa cewa suke gaskiya yanayin yadda ake Kwankwaso tambayoyi akwai lama a ciki. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar to ai dama ba yau farau ba, kuma hakan ba laifi ba ne ba a siyasar Najeriya. Labarin mu mai biye masa baya kuwa shine labarin da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta dakatar da mai horar da tawagar ƙasar Senegal ga wasanni guda 5. Haka zalika ta ƙara dakatar da ɗan wasa Ashraf Hakimi tsawon shekara ɗaya tare da in buga wasanni 2. Kana kuma ta sake cin tare hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco dala 200,000 bisa yadda ball boys na ƙasar suke ɗauke tawul ɗin masu tsaron raga, inda mutane ke cewa gaskiya hakan da muka yi an burge mu, Allah ya sa kuma su gyara nan gaba. Rayun wasu kuwa cewa suke ai san ba su nuna da'a ba, Allah dai ya kyauta. Wasu na Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.